والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don ci gaba da wato shari a cikin wannan nazumi na Sullamul Wusul na babban shehin malami a Allamatul Hakami. A yau wato 30 ga watan uku miladiya 2026, wanda ya daidai da tara ko? 9 ga watan wato Shawwal.
11.
Ok, 11 ko? Subhanallah. 11 ga watan Shawwal, hijira na shekara 1447. Yau shine zama na 12 bayan ɗan hutu da muka je na azumi. Wato yau ne Allah ya kaddari dawowanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Kurakurai da suke ciki muna roƙon ya gafarta mana, ya sa mu wato ya sa mu a cikin wato wanda ya yanta su cikin wannan wata wato ta Ramadan. Insha Allah karatukan mu za su ci gaba kamar yadda muka saba a yau Litinin. Wato wannan nazumi na aqida za mu ci gaba da kuma wato sarf da muke yi, wato muktasar da muke yi na wato ilmu sarf, shi ma insha Allah za mu ci gaba a yau. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, akwai darasi ɗaya da za mu ƙara na muraja'at, wanda asali littafan ko in ce manzumat mun yi su a halkan mu, to amma za mu sake muraja'an su a wannan feji, wanda za mu fara daga Hamziya ta Hassan bin Thabit, wanda insha Allah wa'annan wanda suke bin mu a cikin groups namu na WhatsApp, wato su zai fi amfanin su, musamman shi Hamziyan nan, domin za mu ringa karɓa haddan shi kamar yadda muke karɓan ita wannan Sullamul Wusul insha Allah. Yau shine kamar yadda ya gabata zama na 12 a cikin wannan wato nazumi. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata wato mun tsaya akan baiti na 109, mun da ke cewa minhu iqsamun bi ghairi al-bari kama ata fi muhkamil akhbar. Wato ya kawo daga cikin nau'uka na shirka wato shirkun asghar, karamar shirka wanda ba ta fitar da mai yinta a cikin addini. Idan mutum yana karaman shirka, wato ba a ce masa kafiri, ba a ce masa ya fita addinin musulunci, sai dai mai laifi ne, yana cikin babban laifi wanda laifin shi ya fi kaba'ira. Shi yasa wasu ma daga cikin malamai suke cewa Allah da ya ce ba zai gafarta shirka ba, wato duka biyu yake nufi, da ƙaramin shirkan da babban shirka. Wai ma'ana daga ina wannan saƙonni suke zuwa? Okay, na'am. Da Allah ya ce ba zai gafarta shirka ba, wato suka ce yana nufi da ƙaramin shirkan da babban shirka. Ƙaramin shirka kamar irin wannan siriya, rantsuwa da wani Allah, suka ce to shi ma Allah ba zai gafarta ba sai mutum ya tuba, kamar ita wannan babban shirka. To shine malam cewa minhu iqsamun bi ghairi al-bari. Daga cikin karaman shirka akwai mutum ya rantse da wani Allah, kamar misali mutum ya ce aradu ko kwaran kwatsa ko na'am.
Kamar nan za ta
Ai nan ne ma asalin sabon karatun.
Kamar nan da takwas ɗin aka tsaya.
Okay, to masha Allah. Kenan mun sani wasani shirkun asgharun wa huwa ar-riyab, fasarhu bi khitamul anbiya. Na'am, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: ومنه اقسام بغير الباري
يا
كما أتى في محكم الأخبار. ومن يثق بوعدة أو ناب ومن يثق بودعة أو ناب أو حلقة أو أعين الذئاب أو خيط أو أدو من النسور أو وتر أو تربة القبور لأي أمر كائن تعلقه وكله الله إلى من أقله.
ومن إلى ما علقه.
إلى ما علقه.
نعم.
ثم الرقى من همة أو عين، فإن تكن من خالص الوحيين فذاك من هدي النبي وشرعته.
فذاك من هدي النبي وشرعته وزن. نعم.
فذاك من هدي النبي وشرعته. وذاك لا اختلاف في سنيته. أما الرقى المجهولة المعاني فذاك وسواس من الشيطان. وفيه قد جاء الحديث عنه شرك
أنه
وفيه قد جاء الحديث أنه شرك بلا مرية فاحذرنه.
شرك بلا مرية فاحذرنه.
وفيه قد جاء الحديث أنه شرك بلا مرية فاحذرنه.
إذ كل
إذ كل من يقوله لا يدري لعله يكون محض الكفر.
جيد، نقف هنا. جزاك الله خيرا، أحسنتم. Na'am, mun tsaya a baiti wancan karin na 108, za mu tashi baiti daidai na wato 109. Malam a baiti na 100 ce wa Thani shirkun asgharun wa huwa riya. Yace nau'i na biyu na shirka wato ita ce karamar shirka, wa huwa riya, ita ce kuma riya. Riya shine yi dan a gani. Man samma'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Annabi Allah ce duk wanda yi dan aji to Allah zai sa aji, amma iya ladan fa kenan. Duk wanda yi dan a gani to manzo Allah ce za a gani, amma fa iya ladan kenan. Sannan a wani hadisi ce iyyakum wa shirkul asghar, a hirɗinku da karaman shirka, ya ce wanda ita ce mene arriya, idan a gani. To mutane da yawa suna ɓata ayyukansu ta hanyar riya. Mutum zai yi abu tsakaninsa da Allah, amma sai ya fito da shi duniya, kuma ya fito da shi duniyan nan ne dan a gani a ce yayi. Wannan shine babban kuskuren. Yanzu misali dan na yi sadaka sai na fito da shi dan a gani a yi koyi da ni, ba za a ce wannan riya ba. Kamar yanzu aka samu wasu daga cikin 'yan social media, Allah ya saka musu da alkhairi, sabanin 'yan TikTok da suke taka rawa da iskanci da rashin mutunci, amma za ga wasu su sun ɗauki hanyar ba da sadaka ne, in mana su cire dukiyarsu su bayar, in mana kuma su nema a bayar, wato su yi wa mutane hidima. To irin wannan ba za a kira shi laifi ba. In tubudu sadaqati fa ni'ma. Allah ce idan kuka wato bayyana sadakoki da kuke, babu laifi cikin haka, madalla da ita. Amma wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum inda rabbikum. Allah ce amma idan
فهو خير لكم ويكفر عنكم.
Jayyid. Allah subhanahu wataala ce idan kuka ɓoye, wato shi yafi muku alkhairi, saboda da menene riya ba za ta shigo ba. Da haka dai wato riya shine ka yi ibada wanda a gurin Allah ake neman ladanta don mutane su yaba. Amma dan ka bayyana wani abu da kai na ibada ba kai dan a yaba ba ne, har ma mutane suka zo suka yaba, to wannan bai shafe ka ba, bai taba ladanka ba. Amma misali ka bayyana ka yi dan a gani din shine matsala. Ka yi sadaka zan a gani, ka yi karatu ka yi ne dan a ji a yaba sautinka, to wannan shine karaman shirka. Allah kare mu. Yace fassarahu bihi khitamul anbiya, wato cikamakin annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya fassara shirkul asghar birriya. Yace wa minhu iqsamun bi ghairil bari, wato daga cikin karaman shirka akwai rantsuwa da wani Allah, shi ma wannan karaman shirka ne. Albari shine alkhaliq, fatubu ila bari'ikum ay ila khaliqikum, wato mahalicinku. Iqsam wato shine rantsuwa, mutum ya rantse da wani Allah, kamar yadda suke a jahiliya, billati wal Uzza, shi na rantse da Lata da Uzza. Yasa manzo Allah yake cewa man halafa fa qala fi halifihi billati wal Uzza falyaqul la ilaha illa Allah. Duk wanda ya zo rantsuwa, a cikin rantsuwansa sai ya zo ya ce na rantse da Lata da Uzza, to kawai mutum ya ce la ilaha illallah shine kafaransa. Ya yi shirka, ya haɗa Allah da wani. Kaman kana zaune ne ka ce kwaran kwatsa ko aradu, ko na rantse da raunin sarkin garinmu, ko na rantse da kabarin babana, to kana wannan kawai ka ce la ilaha illallah, ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani. Amma kamar rantsuwa da Qur'ani, suka ce wannan babu laifi, saboda da shi sifa ne daga cikin sifofin Ubangiji. Ya kuma halatta a rantse da Allah wa Allah da Allah wato da sifofinsa ne da wato sunannakinsa. In ka ce Alquran ko Yasin, wannan normal ne, ina ba ta an gane. Amma wani abu wanda ba Allah ba ko sifansa, wannan shirka ne. Shine ma nake minu iqsamun bi ghairi al-bari kama ata fi muhkamil akhbari, kamar yanda ya zo wato a bayani karara, muhkamil akhbari, wato labari wanda ya kasance ingantacce, ya zo akan cewa rantsuwa da wani Allah, man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Annabi Allah ce duk wanda ya rantse da wani Allah yayi wato shirka. Ina fata an gane.
To malam sai ci gaba da kawo mana wasu abubuwa wanda su ma nau'uka ne na shirka. Wanda idan mutum, kamar abin da ya shafi abubuwa da ake rataya su ne, misali laya, ina fata an gane. Waɗannan abubuwan da duk malam lissafa mana a cikin wannan baiti, idan mutum ya rataya su, yana ji su suke tunkuɗa sharri ko su suke kawo alkhairi, wannan babban shirka ne. Mutum ya ɗaura guru, jin shi yake wannan gurin shi yake kawo masa alkhairi kuma shi yake tunkuɗe masa sharri. Ko mutum ya rataye laya, yana ji wannan layan ita take kawo masa sharri, ai ita take tunkuɗe masa sharri, ita take kawo masa alkhairi, to wannan kai tsaye babban shirka ne. Idan mutum ya mutu, ya mutu a bakin mushriki. Amma misali mutum ya sanya laya ko guru ko abubuwan da malam ya lissafo mana, daga ko wuri, wuri shine wannan fari da ake samu a cikin abin nan ɗin ko a cikin teku, ko wannan wuri, ko kuma wato haƙori da suke ɗaukowa na kura ko kerkece, duka sukan ɗaura irin wannan. Sai mutum ya sa su, ya ji su ɗin ba su ba ne, su sababi ne da zai samu kariya a wurin Allah, wato su kaman wasila ce da za su sa Allah ya kare shi. To wannan sai a ce ya yi ƙaramin shirka, ba babban shirka ba. An gane matsalan guda biyu? Idan mutum ya ɗaura su yana ji su ɗin sababi ne da Allah zai ba shi kariya, ya tunkuɗe masa sharri ko ya kawo masa alkhairi, to wannan ƙaramin shirka ne. Amma mutum ya sa yana ji a'a, su ne za su tunkuɗe sharrin, su ne za su kawo alkhairin, to wannan babban shirka ne, bai da bambanci da wanda ya riƙi Lata da Uzza, wato yana bauta masa. Shine malam ya kawo mana waɗannan abubuwan. Sai kuma ita laya umuman, me hukuncin laya? Shin ya halatta a ɗaura laya da abin da ya shafi Alkur'ani mai girma? Misali irin ayoyi da suke na tsaro, misali irin wasu Ayatul Kursiyu da makamantansu. Shin ya halatta a yi laya da su a ɗaura wa yara don neman tsaro? Wanda an samu wasu daga cikin salaf suna yin haka, amma dai abin da ya fi shine kamewa, saddan lizzari'a, kamewa ga baki ɗaya daga wasu waɗannan. Na'am, malam ya ce wa man yathik bi wada'atin aw nabi aw halqatin aw a'yun dhi'abi aw khaytin aw 'udwin min an-nusuri aw watarin aw turbati al-quburi لأي أمر كائن تعلق وكله الله إلى ما علق. Malaka ce wa man yafi, duk wanda ya yadda ya samu nutsuwa cikin ransa, ya amince bi wada'atin, wato da wada'a. Alwada'a shine muka ce shine wannan wuri fari wanda ake samu su a cikin ruwan nan, ko wanda suke ɗaurawa a wuyansu. To idan mutum ya yadda da wannan abun, shi zai kare shi. Shine bi wada'atin aw nabin, ko kuma fiƙa ta wato kura ko kuma kirakeci. Mutum ya ɗauko fiƙa, haƙori na wato dabba, zaki ko damisa, shi ma ya yi wani itikadi da shi, ina fata an gane. Aw halqatin, wato ko kuma wato daga da ake ɗaura shi a hannu, sawa'un wanda ake yin shi da fata ko kuma wanda ake yin shi da mene, da azurfa, ko kuma wanda ake yin shi da ƙarfe a sashi a dantse haka. Au a'yun dhi'abi, ko kuma wato a'yun dhi'ab, wato idanu wato na kyarkeci, shi ma mutum ya ɗauko shi ya ɗaura shi kamar laya sa a wuyan shi. Au haidin, ko kuma wato zare da ake ɗaurawa na alhariri, shi ma a ɗaura shi don neman kariya. Au udhun minan nusuri, ko kuma wato wata gaba daga cikin wato na wato tsuntsaye, ina fata an gane. Kayan misali mutum ya yanko ta gaba ta shahu wato ko ta mikiya, ya zamanto yana ya ɗaura ta, yana gada ta kare shi daga wani abu. Au watrin, ko kuma wato igiya. Alwatru ita ce wato irin igiya da ake ɗaura ta a cikin kwari da baka, irin wannan igiya mai ƙarfin nan. Sai mutum ya ɗauko ta shi ma ya ɗaura ta a dantsansa ko ya sa a wuya da niyyar za ta ba shi kariya. Au turbatul quburi, ko kuma mutum ya je ɗebo ƙasan kabari, shi ma an nuna masa ai akwai kariya ko akwai wani abu akan haka. Malai yake cewa li amrin ka'inin ta'allaka, wato duk wanda ya kasance wakkalahu Allah ila ma allaka, ai li amrin ka'inin ta'allaka, wato ga kowane abu na lamari da wato ya ta'allaka da shi wannan abin da ya sa. Misali ya sa don ya kare shi daga wani rashin lafiya ko daga wani cutarwa ko daga wata matsala, ko kuma ya sa don ya jawo masa wani alkhairi, ya sa ya samu wata fa'ida. Sai malam ce wakkalahu Allahu ila ma allaka, Allah zai jibintar da mutum kan abin da wato ya allaka ran shi akai.
Ba ka sa wannan layin ta kare ka ba, to Allah sai barka da ita ta kare ka. Ba ka bar wannan daga dan ya kare ka ba, ba ka bar wannan wurin ka ɗaura shi a wuya dan ya kawo maka kariya ko ka samu, to Allah sai barka da shi. Duk lokacin da kuma Allah ya barka haka, wallahi ka shiga uku. Duk lokacin da Allah ya cire maka tallafi, a ka shiga uku, lamarin ka ya zo ƙarshe, ya kare. Allah ya barka da wani, a ka shiga uku.
Man amila amalan sha'aka fi.
Eh na'am, shine manzo Allah hadisin ce yake cewa man allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, aw man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya daura laya, to Allah ba zai cika masa burin shi ba. Sannan manzo Allah yake duk wanda ya rataye wani abu, wukila ilayhi, sai a wakilta shi zuwa ga wannan abu, sai a bar shi wannan abun ya kare shi. Kaga duk lokacin da aka barka kuma Allah ya cire tallafi, ai ka shiga uku. Allah nan shi yake mana komai, man yakla'ukum bil layli wan nahari minar Rahman. Allah cewa ke gadin ku cikin dare da yini bayan Allah. To yau Allah nan sai ce ya zara hannu a kanka, ai ka shiga uku. Allah ya kare mu. Da haka dai kariyar mu ta koma a wurin Allah. Wannan azkar din kar mu yi wasa da su. Ka tashi da safe bayan kayi asuba, kar kai wasa da azkar. Bayan kayi la'asar, kar kai wasa da azkar. Bayan kayi isha ko bayan da ka kwanta, kar kai wasa da azkar. In ka riƙe ire-iren waɗannan, ba abin da zai same ku wallahi. Yawa, amma kaga mutum ya zauna zawiya da shashanci wa an jefe ni. Ai dole kai ta tunanin an jefe ka, ka saki Allah. In ka riƙe Allah, duk wanda ya jefe ka, riba za ta yi ta koma kan shi wallahi. Ba wani jifa da zai same ka ko wani matsala ko kuma wani mai kambun baka ko wani mahasadi, ba wanda zai yi tasiri a kanka. Amma ka zo na kana cewa akwai ƴan mun hasada, akwai masu mun bita da kulli, ba imanin kama akwai matsala a cikinsa. Shi yasa ko da ka samu wata matsala, wani ya zo ya kulla maka ya same ka, ka taba jin wai ne. A ka ji dama Allah ya sa za ka same shi. La yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Duk abin da ya same mu Allah ya riga da ya rubuta ne. Dan haka wato waɗannan abubuwan da malam ya kawo su gabaki ɗaya ɗaura su shirka ne. Kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya ji su ne za su kare shi daga duk wani sharri, to wannan babban shirka ne. Idan mutum ya ji wato a'a su ne sababin kariya daga sharri, su ne sababin samun alkhairi, wannan ƙaramin shirka ne wanda duka shari'a ta yi hani a kansu. Ina fata an gane. Shine malam yake cewa li ayi amrin ka'in, wato ta'allaka, wato ga duk kowane irin abu, ka'inin hadith, wato abu mai faruwa, ta'allaqahu, ya rataye wannan layan, wa kalahu Allah ila ma allaka, to Allah zai jibinta shi zuwa ga abin da Allah ya rataye shi wannan layan. Kai ne dan ka samu sauƙi, sai Allah ya barka da shi. Kai ne dan ka samu kuɗi, sai Allah ya barka da wannan ya azurta ka. Ina fata an gane. Allah ya kare mu. Da haka dai waɗannan abubuwan su ne abin nan. Ina kamar nan malam zo ka ɗan yi musu zumin ɗinsu. Kamar malam ya kawo hotunan su a nan gurin. Ga sunan. Ga shi wannan wada'a da muka kawo na farko, da muka ce wuri, ina ga wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Sannan ga haƙorin dabba, sinnin haiwan, da ya ce nabin au nabin. Ga halka da ake ɗaura shi a shi dantse haka. Ga kuma shi wannan hadadat, wanda shi malam bai kawo wannan ba a ciki, amma shi ma malam ya bayani akwai waɗanda suke ɗaurawa don ya ja musu wani abin nan. Akwai kuma wanda zaka suna sa shi dan ado, waɗannan igiyoyin da gayu suke sa shi dan ado. To malamai suka ce wannan igiyoyin sa shi shi ma dan ado, suka ce haramun ne, domin abu ne wanda mata suke sawa, abubuwa ne wanda na layin warware da mata suke sawa. Kaga ya tara su a to haramun ne, domin manzo Allah yake cewa duk Allah ya tsine wa duk namijin da ya kama da mata, duk wata sitira da mata ne yake bantar su, to haramun ne kai namiji ka sashi. To idan mutum ya sa shi kawai dan ado ne irin gayin mu da suke, ba za a ce yayi shirka ba, amma za a ce yayi haramun, ya ci yayi kamanceceniya da mata. Amma in ya sa shi dan wani kariya ne, dan yana ga su za su kare ta, wannan babban shirka ne. In kuma yana ga a sababi ne na samun kariyar Ubangiji, wannan ƙaramin shirka ne. To sai can kasa malam kuma ya kawo hotunan su ma, wannan ainu zarqa da kuma ainu zarqa da kuma khayt, duk waɗannan dai ire-iren abubuwan da ake ɗaura su a hannu ko a jiki. To shi ma ya dangana da mene itikadin mutum na ɗaura su. Idan mutum ya khalas, idan mutum ya ɗaura su ne kamar yadda muka faɗa, yana ga su ne ma masu amfanarwa, su ne masu karewa, wannan babban shirka ne. Amma idan mutum ya ɗaura su ba don haka ba, to wannan ba a kiran shi wato babban wato shirka. Mana ya kawo wato abubuwa da dama wanda duk abubuwa ne wanda suna cikin abubuwan da ba su dace ba a shari'a. Daga ciki yake cewa wato akwai wad'ul mushafi fi sayyara, sanya alqur'ani a gaban mota. Daga akwai wanda al'adan su ne kawai ka ɗauki qur'ani, wanda yana jin wannan ajiye qur'anin da shi ne zai samu wato kariya. Ba a sa qur'ani da haka ba, ba a sauka da qur'ani da haka ba. Lijalbi naf'in aw daf'i darri, Wato yana sa Alkur'ani a gaban mota don jawo wani abu don kuma tunkuɗa wani shari. Aw tahta alwisadati aw ala rafin aw aidan ta'liqu fardatu aw ta'liqu fardati shibshin fi raqabati al-ghanam aw fi mu'akkirati as-sayyara. Wa aidan wada'u khazratin zarqa ala abwab al-manazil aw raqabati al-awlad. Sanya Qur'ani a gaban mota ko sanya shi a ƙarƙashin fulo don kawo kariya, ina fata an gane, ko kuma wato zare wanda ya kasance shuɗin zare a ɗaura shi a ƙofar gida ko kuma a wuyan yara, ana ga wato zai kawo abin nan wato kariya. Wa aidan kitabatu ayatul kursi aw al-fatihati ala silsilatin wa ta'liqiha fi raqab, ko kuma rubuta ayatul kursi wato a igiya, a rubuta shi a fefa haka sai a sa masa igiya a ɗora shi, ko kuma fatiha wato a sa shi a wuya, min al-hasad wal ayn, wato an yi haka ne wato don tunkuɗe kambun baka da wato ainu hasada. Fa kullu ma sabaka ittakhadha al-juhal niddan sharika lillah. Malaka duk abin da ya gabata jahilai sai riƙe shi shirka ne ga Allah. Ba wanda ya ce ka zo ka sanya Alkur'ani a gaban motan ka dan wai ya baka kariya. Ka ɗauki kamar wani abu sababi na samun kariya wanda shari'a bata sanya shi ba, shirka ne. Ina fata an gane. Kaga wasu abubuwan mu kan Ahlus sunna muna sifa an kula. Ko kuma a zo a daura ayatul kursi kaga an sa shi a falo. Wa ya ce ka sa a falo? Ko suratul fatiha ga an rubuta ta an sa ta, wa ya ce ka sa? Wa ya ce maka kariya ce? Cewa aka yi a karanta ai aiki da shi Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab. Dan a karanta ayi tadabburin ayoyinsa. Shine aka sauka da shi, ba wai a zo a jaddera shi a falo ba. Amma za ga mutanen mu har cikin Ahlus sunna ga mutum ya ayatul kursi ga nan suratul falaq an manna shi a can suratul nas an fatiha an mata design, wallahi duk bid'a ne. In ka ɗauke su ma kariya ce, to wannan ƙaramin shirka ne. In ka ɗauke su sababi ne da zaka samu wani kariya, wannan ƙaramin shirka ne. Da haka mu ji tsoron Allah mu abin nan. Na'am. Da haka waɗannan abubuwan da malai lissafo su shirka ne, in ma ta zama karama ko babba bisa bayanin da muke. Malaka summa ruqa min humatin aw aynin fa in takun min khalis alwahayni fa dhaka min hadi nabi wa shir'ati wa dhaka la ikhtilafa fi sunniyati. Ma ya ce summa ruqa, sannan ita arruqa, akwai arruqa akwai arruqiyatu. Arruqiyatu ita ce wanda shari'a ta hana, amma arruqa wato ita ce tabbatacciya a shari'a. Yace thumma ruqa min huma. Alhuma wato shine irin dafi, cizo na dabba, kaman kunama ta ciji mutum ko kuma cin naka ta ciji mutum ko na maciji ya sare shi.
Yana da bambanci da wancan humal madina.
Akwai humma, wancan shine zazzaɓi humma, amma huma wannan bil takhfif, wannan takhfifi ne.
Kamar yayi shadda akan wannan ne.
A ina? A cikin abin nan? A'a, min humatin, wannan nuskan da ke wurin nan shine daidai. Humatin. Summa ruqa min humatin aw ainin, summa ruqa min hummatin aw ainin, la la, min huma shine dafi, ina fata an gane, amma humma can bit tashrih shine kamar na zazzaɓi. Thumma ruqa min humatin aw ainin, wato malaka sannan ruqiya da ake yi wato na dafi, aw ainin ko kuma kambun baka. Wato ayin wato shine kambun baka, wanda shi ma wani cuta ce wanda mai shi ma da yawa bai san yana da ita ba. Yawa kambun baka shine mutum ya ga wato ya ga wani abu ya faɗo wani mummunan abu a kan shi, abin ya faɗa kan shi. Kaman ka ga wani abu ka ce kai kaza ya mun kyau, yana faɗa wannan abun sai ya lalace. Eh, ko kuma ya kalli kaza mai kwai yi magana akan ta ko ta daina kwai ko wani makamancin haka. Wannan cuta ne wanda wani ma ana ruqayyan shi, wanda wani ma bai san shi ba, kamar yadda zuwa cikin Musnad Imam Ahmad, wani ya zo ya shige sai ya ga Sahal, sai ya ce kai ma ahsanu jilda hada, yi mamakin kyan fatan wannan. Yana faɗan wannan sai wannan bawan Allah ya faɗi, shi bai san yana da kambun baka ba. Aka zo aka ce ya Rasulullah adrik wato Sahalan, aka ce ya Rasulullah ka riski Sahal, ga ya faɗa cikin wani yanayi. Annabin Allah ya zo ya masa ruqiya ya warke. Aka masa abin nan. To shi ma ana yin mene ruqiyya, amma na ce fa in takun min khalisil wahyin, idan wannan ruqiyan an yi ta da tsantsan Qur'ani ko sunna, wasu addu'o'i da aka samu a Qur'ani ko sunna, fa zaka min hadiyin nabi wa shari'ati. To wannan shari'ar annabin Allah ne kuma shari'ar annabin Allah ne. Wa zaka la ikhtilafa fi sunniyati, wannan babu saɓani gurin malamai akan sunna ne.
Mutum wani abu ya cije shi, ko kuma wato kambun baka, ko kuma rashin lafiya, wannan ya halatta a masa abin nan. Gana na Aisha ta kasance takan yi manzo Allah tofi da wa'annan surori ma'uzatain, takan karanta wa annabi Allah ta tofa masa. Ina fata an gane. Ga kuma shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya masa a lokacin da aka masa sihiri, wanda mu ahli sunna wal jama'a mun yadda yi wa annabin Allah sihiri, amma dai bai taba risalan shi ba. Duk saƙon da aka turo annabin Allah, manzo Allah bai samu matsala a cikin su ba. Mala'ika Jibril ya zo ya ce ya karanta wannan al-ma'udataini, kuma ya karanta su, wato ya warware sihirin da aka masa. Yawa, da haka wannan abin nan. Sannan ga kuma hadisin shi wannan sarkin ƙauye da cinna kunama ta cije shi. Sahaba annabi Allah suna wannan garin, suka nemi ya ba su masauki ya hana, suka nemi ya ba su masauki suka hana mutanen garin. Ana cikin wannan suka ji labarin sarkin su wato mace abu ya cije shi. A lokacin suka je suka karanta masa Fatiha, suka tofa, ya warke. Har ma aka ba su wani sashin dabbobi. Annabin Allah ya ce wa mai yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da kai ita wannan din ruqiyya ce, ana ruqiyya da ita. Kaya kenan irin wannan na shari'a babu laifi. Amma duk wata ruqiyya da aka yi ta ta shirka ko kuma da wasu kalmomi wanda ba a ba fahimtar su, to wannan haramun ne. Akwai kalmomi da zaga an zo ana karanta su, zaka samu fil galib sunan wasu aljanu ne ake karantawa, wanda ya ka koma irin wannan kutubul asrar. In ka ji an ce yan bid'a sun ce mai kutubul asrar, wato littafan tsafi ne ce kutubul asrar, to su ne zaka ga an kawo maka irin wannan ya dandama ya ilu ya kaza kaza. To irin wannan shirka ne, ina fata an gane. Sai ce amma ruqal majhulatul ma'ani, amma ruqiyya da aka yi ta wanda ba a san ma'anonin da ake faɗa ba, su ne irin su ya dandama ya ilu ya kaza kaza. Ina fata an gane. Fa zaka waswasun min ash-shaytan, malaka wannan ka waswasi ne daga shaytan. Wa fihi qad ja'a al-hadith annahu shirkun bila miryatin fahdhirannahu. Malaka ce wa fihi, a irin wannan ruqiyya din na jahiliya na faɗan wasu kalmomi wanda ba a fahimtar me ake faɗa, qad ja'a al-hadith annahu, wato hadisi ya zo yake cewa shirkun shirka ne, bila miryatin babu kokonto, ai bila shakkin, fahdharannahu, wato lallai ka tsoraci irin wannan nau'in ruqiyya. Idh kullu man yaquluhu la yadri la'allahu yakunu mahadul kufri. Wace idh kullu man yaqulu, a yayin da duk shi wanda ke faɗan wannan kalmomin, la yadri bai sani ba, la'allahu yakunu mahadul kufri, ta yi misali tsantsan kafirci ne mutum ya zo yake ta faɗa, an gaya ma kalmomi kana abin nan, to wannan wato bai dace ba. Ina fata an gane. Da haka ruqiyya wanda ta kasance da Qur'ani da sunna ne, to babu matsala. Amma wanda ya kasance ba a san me ake faɗa ba, to nan ba daidai ba ne. Mana ce aw huwa min sihiril Yahudi muktabas alal awami labbasuhu faltabas فحذرا ثم حذار منه لا تعرف الحق وتنأى عنه. ما لك cewa au huwa, ko kuma a wannan nau'in na ruqiyyan ma min ad-damir yaqulu ya'udu ila ruqa, aw huwa min sihiril Yahudi, ko kuma wannan nau'in ruqiyya ma da ake na daga cikin nau'in sihiri na Yahuda, muktabas, wato wanda ya kasance an ɗauko su daga gurin su, shine muktabas, ai ma'khudun minhum, wanda aka cira su daga gurin Yahudawa, alal awami labbasu, wanda akan gama garin mutane aka cakuɗa musu lamari. Malami ne ka gan shi a zaure da rawaninsa da carbi, arne, ashe kai baka sani ba boka ne. Ka tafi gurinsa da suna ya maka ruqiyya, aje yana karanta wasu kalmomi wanda kalmomin da yawa na sihiri ne. Malaki shine alal awami labbasu faltabas, wato an cakuɗa wa su awam. Shi wannan bai gane ba, yana dai ganin shi yana takaran Qur'ani, amma bai san arne ba ne. To an cakuɗa masa lamarinsa, ya gagara gane shin wannan boka ne ko malami. Ina fata an gane. To kaga wannan shi ma nau'i ne na wannan shirkun akbar, babban shirka. Ruqiyya ta hanyar mene? Ta hanyar sihiri. Cire sihiri, wato ta ruqiyya ta hanyar sihiri, wannan kafirci ne, shari'a ta yi hani a kansa. Me yasa yake cewa min sihiril Yahudi, wato sihiri daga Yahuda? Saboda su suka fi shahara da sihiri a duniya, ba wanda ya kai su sihiri su al-yahud. Shi yasa wannan bukayen Fir'auna, wato wanda suna cikin Banu Isra'ila, wanda wannan bokayen tun daga wancan lokacin har yanzu ƙungiyar wa'annan bokayen tana nan har yanzu da muke magana nan. Tun daga wancan bokayen Fir'auna da suka zo suka abin nan, duk da su wa'annan bokayen wasu daga cikin su sun musulunta, to amma da masu Banu Isra'ila Yahudu an san su ƙwararru ne wato daga sihiri.
Shi ne muka ba da labarin wanda Labid bin al-Asam ya sihiri wa annabin Allah. Har ma annabin Allah abubuwansa na rayuwa ya fara samun confusion akai. Sai ya ji kamar ya shiga gurin matan shi, alhalin bai shiga ba. Sai ya kamar ya yi magana da matan, alhalin bai yi magana da matan shi ba. To Yahudawa sun kware a yau a duniya ba wanda ya kai su sihiri. Babu wanda ya kai su sihiri. Kuma shi sihirin ma yanzu an zamanantar da shi. Yanzu sai ga boka a social media malam, da pejinsa da komi, wani ma ka gan shi da kwat da glass, ka ɗauka wani honorable ne, alhalin wani arnan boka ne. Suna nan, musamman yanzu social media abin zai baka tsoro. Akwai wani da na sani, da ina ganin post ɗin shi, amma yanzu na daina gani. A Facebook yakan sa kaza, idan ka yi kaza, ka yi kaza, ce wallahi kaza in kai sai ya faru. In ka nemo fatan kaza, ka nemo wani turare, ya faɗi sunan turaren, ya ce in baka da shi ka zo muna sayarwa 26,000 ko 30,000 da wani abu. Turaren sa da aka jiki suna da tsada, matsiyaci. Yana tsara fa inda za ka yi kuɗi ne, amma kuma yana ma tallan turaren sa na sihiri. Ya ce wallahi in dai wai akwai lokacin da ya ce idan ka ɗauki wannan 1,000, ya ce in ka yanko fatan menene ka haɗa da wannan turaren ka shafa wannan kuɗin, ce wallahi duk kuɗin da ka je ka sa, ka je ka sai abu a ciki, aka ɗauki wannan kuɗin aka jefa shi a akwatin tara kuɗi, ya ce wallahi sai ya dawo gurinka. Ya ce amma kar a yi wa musulmi. Idan ya kawo wannan tsayin kuma sai ya ce to kar ka yi zagi. Ya ce in kuma kai zagi to fa zai yi maganin ka. Yauwa, kaza kaza. To duk ire-iren wa'annan suna nan wanda an jarabi mutanenmu yau, za ga har matasa ma zuwa wurin boka suke, har matasa. Kana matashi, ‘yan mata su ma zuwa wurin boka suke, wai a musu istikhara. Dama istikhara wani katon banza ne zai muku istikhara? Kai ne zaka yi istikhara, ke ce zaki istikhara. Wani ya fito yana neman auren, yake nemi zaɓin Ubangiji. Zaka nemi aure sai ka nemi, ba wani katon banza zaka je ka ce nema maka abin nan ba. Kuma shi babban illan sihiri fa abu ne wanda ka san subscribing da ake na data haka yake, sub ake yin shi. Yanzu sihiri duk ƙarfin san an yi, akwai lokaci iya limit ɗin shi da sai ya ƙare. In an miki ne dan misali ki so wani, to wani ya so ki, to zai so ki, amma fa daga ya ƙare shi kenan tsana za ta. In kin yi ne dan ki raba uba da 'ya'yansa, za ki raba a lokacin, amma fa daga ya kare shi kenan. Wani ana ba da labari irin ta sa irin me yake da suna abubuwan da suke sawa na mallakan nan, irin ko jigida ne ko me na mallakan nan. Bayan ta sa shikenan, da kuma jefa soyayyar ma duka, yana son ta kaman yaya. Ta je za ta aihu, a garin gurin aihuwan sai abin ya tsinke. Bayan ta haihu sai mijin ya zo ce shi bai ma san ta ba. Ta shi bai ma san ta ba. To sihiri shi abin nan ne, dan haka nau'i ne na shirka na kafirci na haɗa Allah da wani. Wani ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara.
Lam tuqbal salatu.
La la, ba wannan, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gurin boka ko dan duba, to hakika ya kafircewa abin da aka saukar annabi, ya kafircewa Qur'ani. Wanda ya kafircewa Qur'ani kuma kafiri ne. Wani hadisi manzo ya ce duk wanda ya je gurin boka ko dan duba ba za ka yi sallar shi ba na kwana 40. Shi boka a shari'ar musulunci hukuncin shi sare kai. Shi yasa ka ga wani dan bid'a a unguwanku da masallacin shi yana dan bugun kasa, to haramun ne ka bi sallah domin shi arni. Ana zuwa ana neman sa a gurin shi yana zana kasa akan tire yana abin nan, to haramun ne ka bi shi sallah, haramun ne ka ci yankansa, haramun ne wani abu ya kawo gidanku ne yanka ka karɓa ka ci. Sai ire-iren wannan ana zaune a unguwa in sun yi tsafin su an yanka wa 'yan siyasa shanu ko sai ga suna bin gidaje suna rabawa, to wallahi kun ci wannan yankan kun saba wa Allah kuma. Allah ya kare mu. Ma ta fa hadaran, wato lallai wato kai taka tsantsan, summa hadari minhu, ka zamanto mai taka tsantsan game da wannan. La ta'rifi al-haqq wa tan'anu, kar ka zamanto ka san gaskiya wato ka kuma kauda kai akan shi. An tan'anu wato ka karkata kai ka ƙyale wannan gaskiya. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an wa tan'anu, ai kana kauda kai akan shi, ka san gaskiyan, kar ka zamanto haka. Mun tsaya baiti na 19, 119, za mu tashi a baiti 120 daidai in Allah ya kai mu. Wa fit tama'imul mu'allaqati in taku ayatin mubayyinatin, wato akan dai wannan layin zai ci gaba da mana wato dorin bayani. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora daga nan. Akwai mai tambaya? In babu za mu rufe.
في محكم الأخبار.
Eh, kamar yin da ya zo a cikin wato muhkam, wato zance wanda ya kasance mafi kyau, al-akhbari, zance mafi kyau wanda aka yi hikamin shi aka kyautata shi, wato yana nufin hadisai ingantattu. Ina fata an gane.
Malam, kamar masu irin shan maganin wuƙan nan da wani ne za su ma ai suna shan maganin wuƙan ne saboda
Maganin Eh, wani irin maganin wuka? Misali akwai wata ciyawa ko wani itace da aka san an sha yana maganin ƙarfe. Zallan ciyawa ne, zallan itace ne, ba yadda alaka da wani tsafi, ko ma yana maganin maciji misali, in maciji ya sare ka ba za ka ko kuna ba. Akwai irin wannan, babu laifi. Amma misali wani kurumboto aka baka na ƙarfe, wata laya ka ɗaura wanda an sare ka ba za ta, wannan haramun ne, wannan shirka ne. Amma kamar akwai abubuwan da suke cewa yanzu gari ne misali in ka sha macijin ya sa Eh, in maciji ya sare ka ba zai kama ka ba ko wani abu makama ko ƙarfe ba zai taba ka ba, kaga wannan wani abu ne daban.
Ake irin magungunan gargajiya nan.
To amma ya mutum ma za a ce kawai ka sha wani magani ƙarfe taba ka, akwai rashin hankali ma. Ina ga galibi yan gunda ko marasa gaskiya sun fi shan wa'annan. Yawwa, in ka mutum ya sha irin wannan, to in Allah ya jarrabi mutum za a masa operation ko wani abu makamancin haka, to ya kenan? Sai dai ya mutu kenan ko yaya? Kaga akwai matsala kenan. Da haka in dai misali mujarradin magani ne ake tsinko shi a jeji ko wata ciyawa, wannan babu laifi. Amma misali ya zamanto wani kurumboto aka ɗauko na shirka, wannan haramun. Ina ba ta an gane. Wanda wannan duka za ka same su ire-iren su suna yawo cikin al'umma, ko kuma layin bata. An ba mutum layin bata.
Ana yin batan kuma an yi.
Ana batan sosai, ana batan. Akwai wani abokinmu lokacin muna yara mun taso ya samu irin wannan laya. Mala kawai ce za ya ɓace. Wallahi ina ƙarshe dai a cikin wani jeji a cikin ciyawa aka samo shi. Wala abokinmu ne tare muka taso da shi. Ana yi, ai tsafi ne. Tsafi ne.
'Yan daban nan masu kisan mutane.
Allah ya rufa asiri. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Na'am.